Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba mu da wani hau, ba mu da wani tunani, ba mu da wani tsoro akan duk abin da Allah zai yi, don shi Allah baya kuskure.
Mun umarci lauyoyinmu su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta.
Muna kira da jan hankali da kuma ba da shawara da kuma gargaɗi da su ma'aikata.
A fito a duba haƙƙin jama'ar jihar Kano da suka fito suka zaɓi abin da suke so.
Duk mutumin da ba zai aiki na cewar irin na Malam Ibrahim Shekarau ba, wallahi ba na tare da shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. To da yake yanzu haka babu abin da ke ci gaba da cin kasuwa face batun hukunce-hukuncen kotuna. Jam'iyyar APC ƙasa ta yi martani game da hukuncin wata kotu a ƙasar Amurka da ta yanke na umartar jami'ar jihar Chicago na ta saki takardun bayanan karatun shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar. Jaridar The Punch ta rawaito cewa mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC, Dore Mai Sako, ya ce ƙoƙarin da Atikun yayi na ganin an amince masa da buƙatarsa ba wani abu ba ne illa dai ihu bayan hari. Mai Sako ya ce umarnin na kotun Amurka bai damu jam'iyyar APC ba ko kaɗan, domin kuwa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba shi da wani aibin da za a yi rufa-rufa a kansa. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen jihar Kano ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman bayan da kotun ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen wanda ya samu nasara a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Jim kaɗan dai bayan yanke wancan hukunci, an jo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na wasu kalamai.
Wannan al'amari ne wanda a baya ma an ayyana an ce jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe, kuma alhamdulillah abin da muka ce mun ce Allah shi yake yi, babu wanda yake yi, kuma mun bar masa hukuncinsa. Sai kuma Allah ya ba da dama cewa za a iya zuwa kotu domin a nemi hakki, kuma aka je kotun, kuma wannan hukuncin ma da aka yi Allah ne ya yi. Saboda haka babu wani damuwa ga wanda ya yarda da Allah, ya san kuma Allah shi yake yi, kuma ƙudurinsa na cewa shi abin da yake so shine ya tsarkake zuciyarsa, abin da yake so ya bautawa al'umma, ba zai taɓa damuwa ko ya ce ko a mutu ko a rai ba akan wannan al'amari na mulki. Saboda haka duk abin da Allah ya yi, wanda ya yi mana to wanda zai yi nan gaba, Allah ne mai yi, kuma ba mu da wani hau, ba mu da wani tunani, ba mu da wani tsoro akan duk abin da Allah zai yi, don shi Allah baya kuskure.
Dakta Nasiru Yusuf Gawuna kenan, wanda hatta a wurin mabiya jam'iyyar irin su Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na cewa tun da dai sun samu nasara, suna da shawarar da za su bayar ga gwamnatin jam'iyyar NNPP.
To bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda tuni mun yi bayani tun a jiya, to yanzu kuma namu ya rage mu riƙa ba da shawara da kuma nasiha. Yau abin da za mu yi shine muna kira ga jami'an gwamnati da kuma bankunan da suke ajiya a gwamnatin jihar Kano. Mun samu labari cewa an ware kuɗi wajen biliyan 6 za a ɗauko tsohon aiki na tsohon gwamna Kwankwaso, za a sake tabbatar da shi a sa hannu, domin suna ta ikirari cewar yanzu mafitarsu shine a fitar da makudan kuɗi a tafi wajen appeal, wanda dama tuni kun taɓa jin irin wayannan kirarai ta bakin yaransu. To muna kira da jan hankali da kuma ba da shawara da kuma gargaɗi da su ma'aikata da kuma bankuna. Sun san abin da ya faru lokacin da shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje na chairman ɗin jam'iyya na ƙasa aka faɗi, suka riƙa cewa kada ai kaza, kada ai kaza, bankuna suka riƙe suka hana ba da kuɗi. To muna gargaɗi cewar in aka yi ko muka zo muka tarar da tsohon aiki wanda dama tuntuni ne, ga mutane suna fama da yunwa da talauci da fatara, wanda an ba da kuɗi biliyan 2 a taimake su an ki. To duk abin da ya faru mu dai mun yi gargaɗi, kuma Dr. Nasiru Yusuf.
Gawuna zai sa ido, zai sa kuma a bincika a ga me yake faruwa. Saboda haka muna ba da shawara, wannan bococi na biliyan 6 da aka ɗauko da niyyar za a zo a gyara sa amince a zato na aikashi mu raba da zargi, to lalle a ajiye waɗannan bococi. Su kuma banki in za su biya, tunda ana faɗan me aka biya, su duba su gani in irin wannan ne in suka yi to Kukan Kurciya. Na biyu shine mutanen mu su ci gaba da addu'o'i, za su yi ta yaudarar magoya baya suna cewa za a yi kaza, a yi wani abu a fil. In Allah iya da in kana da gaskiya, ba magana kuɗi ce ko kulli ko wani abu ba, a'a, gaskiyarka gaskiya ce, an zalunce mu kuma Allah ya fitar da ita. To ko da za a je ta biyun ta uku, in Allah iya da Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo su za a tabbata a matsayin gwamna da mataimaki.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, jigo a jam'iyyar APC jihar Kano, wanda kuma wannan na zuwa ne a gabar da tuni gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa sun umarce dukkanin lauyoyinsu da su tabbata sun shirya dukkanin wasu takardu domin dai kalubalantar wancan hukunci.
Bayan ɗaukar fiye da awoyi 7 suna yanke wannan hukunci ta hanyar yanar gizo-gizo, mun gamsu da cewa wannan hukunci nasu cike yake da kurakurai da ba za su misaltu ba. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta insha. Na so mai amfani da wannan dama tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci na yau ba zai rage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hal. Domin mun yi imani cewa jarrabawa ce da ɗan takaitaccen lokaci, don muna da yaƙini in Allah ya yarda kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai.
Gwamnan jihar Kano kenan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ita ma dai ta gabar ya fajan mayafin amana Hajiya Ayin Jafarin Fage ta shigo ne da hakurkurtar da magoya baya tare da faɗin ba su fara tsarin Kwankwasiya domin su daina ba.
Jama'a jihar Kano, ina ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri, ina haƙurƙurtar da ku. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma akan wanda ya zalunci 'yan jihar Kano kowaye shi. Kuma in kuna yin wannan abin ne wai ku ce dan ku halakar da siyasar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, hassada mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ita ta ja wannan, ta shafi Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta shafi 'yan jihar Kano. To kifi na ganin ka mai jar koma, Allah yana kallon ku kuma ba zai ƙyale kuwa. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan za ku yi wannan batun, Hajiya, aka ce wai shari'a saɓanin tunani wala Allah.
Ai mace ce da ciki, kasan me za ta ba Court of Appeal? Kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta haifi ɗanta santalele mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf Ramadanan gwamna sallama alheri a gidan kuwa ka sai shi kullun uwa sa ma albarka take, kullun san barka take gaya masa. Saboda haka kuma wannan albarka ce ta baibaye yan jihar Kano ake bakin cikin ta, shine masu baki da gunu gwamnan Mutulaye da cabinet din kwamitin butulci suka tafi suke wannan kulle kulle. Sai Allah ya saka mana, sai ya mai musu da sharrin su a Court of Appeal. Shi yasa nake tabbatar maka.
Yanzu kun shirya kare kanku kenan a kotun ɗaukar ƙara?
Allah ne zai kare mu, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai kare mu. To a shine an bincike ya zurfi a can Court of Appeal duk za a gano ai. Saboda haka nake so in gaya muku yan Kano, Abba zama daram, Abba ake a Kano, shi ake so a Kano. A siyasa ku ce wai za ku sa jikin mu ya la'asar, wallahi ku ne jikin ta ƙaura zai la'asar da mu da ku. Wanda ya ci zaɓe Allah ya sani, wanda bai ci zaɓe ba Allah ya sani.
Hajiya Ayin Jafarin Fage kenan jagabar ya fajan mayafin amana a jam'iyyar NNPP. To amma a wurin mabiya jam'iyyar APC irin su Bello Naira Sharaɗa ya shigo ne da godiya bisa samun nasarar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi.
Yau zuwa muka yi wa Allah godiya bisa nasara da ya bamu a kotu. Muna gode wa Allah subhanahu wataala yadda ka bamu nasarar nan a kotu. Idan an je appeal Allah ka bamu, idan an je Supreme ma Allah ka bamu, domin mutanen nan mun sha gaya muku an sallame ku. Addu'ar bayin Allah, addu'ar mutanen da aka zalunta, wallahi Allah ba zai sa Allah ya bar ku ba. Domin mun zo gidajen rediyon nan mun ce ya Allah, duk wanda ya rusa mutane dukiyoyinsu, Allah subhanahu wataala shi ma ya sa kotu ta rusa su. Jiya Allah ya tabbatar da Gawuna nasararsa da Murtala Sule Galadima Garo. Yau su Bello Naira Sharda su ne wakilan gwamna. Yau su Bello Naira Sharda, Allah mun gode, su ne masu ba gwamna shawara a jihar Kano. Gwamnati tamu yau mun dawo. Dama bai ba Ganduje ya ce mu muka san dawo dawo, muka san yadda ake dawo dawo, kuma za mu dawo. Muna gode masa bisa jajircewa.
Kamar yaya ko kuka san dawo dawo, kuka san yadda za a dawo?
Ah, mai girma Khadimul Islam National Chairman na APC na kasa ba ya faɗa ba, ba su suka dawo dawo ba, su suka san yadda ake dawo dawo, kuma ya faɗa yau wata nawa da faɗa, kuma gashi yau Allah ya dawo da mu. Mun faɗa, mun faɗa, Ganduje ba sa'an yaro ba, Ganduje ikon Allah ne, wallahi Ganduje sai dai Allah. Ganduje idan ya killikimo mun ce ku daina taɓa dattijan nan, kuka zunguro shi, yau gashi ya tashi ya addabe ku, ya hana ku sakat.
Amma me ya haɗin Ganduje da shari'ar Kano?
Yanzu baba Ganduje a matsayinsa na ciyaman, ai wannan nasarar mata da gurungum tahi ce.
A matsayinsa na ciyaman na jam'iyyar APC na ƙasa, APC ta samu nasara, ka ce wai me gamin sa da wannan? Ai yaudara kai ce. Ina
Amma fa shi Gandujan da kansa aka taɓa jiyo shi yana cewa sun
Jayin yankewa aka yi, ba akan wannan magana aka hakura ba. Bari na gaya ma, yau Bello Naira Sharɗa ga magani ya zo da shi ragowa, na warke, domin bi da safe, bi da rana, bi da daddare da nake sha, wallahi jiya an sallame ni.
Kun yadda kenan da maganin.
A na gaya ma, ai mu maka ku ne da, amma yanzu an sallame mutanen da muka sa da su, muka sa gasa da su a gidan nan, suka kasa zuwa su kawo. To ni ma yau na zo na karɓi kuɗaɗe na, ko kuma da ka kawo ba na yafi domin nasarar Gawuna.
Ba wai ga Bello Naira Sharaɗa ba, shi ma dai Abdullahi Muhammad Rinji ya shigo da makamancin waɗannan kalamai.
A madadin Sanata Barau Jibrin Maliya, muna amfani da wannan damar don taya mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna murnar zama gwamna a jihar Kano tare da ɗan uwansa Murtala Sule Galadima Garo. Muna amfani da wannan damar muna gode wa Allah, muna gode wa mutanen jihar Kano da irin addu'o'in da aka yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna har Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala yau ya bada wannan damar da mu da ahalin gidan Sanata Barau kafataninmu a madadin Adamu Abdullahi Karkasara.
Abdullahi Muhammad Rinji, batu fa ake na ɗaukaka ƙara.
Magana ɗaukaka ƙara a jihar Kano, duk inda za su je 'yan Kwankwasiya, da ikon Allah da girman Allah sun tafi haihata haihata a jihar Kano. Mun gaya musu maganin da kullun su idan mun ce Gawuna iskomin suke cewa mu je mu karɓi magani. To yau asibiti mu mun fita daga cikinsa, su kuma sun koma. Muna tabbatar wa al'ummar jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano da ikon Allah. Abba Kabir Yusuf bye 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 bye.
Amma aikace-aikacen da aka ce gwamnatin ta ɗauko kuma ayyaya da su.
Duk wani aiki idan na alkhairi ne, Malam Nasiru Yusuf Gawuna zai daura. Idan kuma akasin haka ne, za mu san yacce zamu. Mutanen filin Idi, ku shirya, ku fara shiri, da ikon Allah da girman Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai da muku da gurin gabaki ɗaya. Filin Idi ma da ikon Allah da girman Allah Nasiru Yusuf Gawuna zai yanka ta a bawa mutanen jihar Kano tunda ya zama cikin kasuwa.
Yanke-yanken da aka yi ta zargin a baya dama gwamnatin jam'iyyar APC tana yi, shine yanzu za ku zo ku ci gaba da yi.
Ja'in a madadin talakawan Ɗorayi gabaki ɗayansu, ba illa shugaban jam'iyyar APC na mazaɓan mu ta Ɗorayi Jamilu Bello da kansilan mu Jibrin, muna amfani da wannan dama mu taya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mu taya jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, mu taya jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas Sunusi murnar wannan samun nasara da aka yi a kotu, kuma mun kawo ƙarshen 'yan Kwankwasiya a siyasa.
Abdullahi Muhammad Rinji kenan, wanda kalaman nasa za a iya cewa sun sha bamban da na Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, wanda ke cewa ya kamata dukkanin mabiya Kwankwasiya su kwantar da hankalinsu, domin kuwa batun al'amuran kotu ka iya zuwa da ban mamaki, musamman ma a kotun ɗaukar ƙara.
Muna shaida wa 'yan Kwankwasiya kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ya dawo cikin hayyacinsa, da yardar Allah babu abin da zai safi kujerar mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf. Har gobe mai girma gwamna shine gwamnan jihar Kano, har gobe, har jibi, har gata. Da yardar Allah muna tabbatarwa da 'yan Kwankwasiya cewar Abba sai yayi shekara 8 yana gwamnati a jihar Kano. Ba za mu taɓa lamunta a zo a salwantar da haƙƙin al'ummar jihar Kano ba. Babu yadda za a ce yau talaka yana rayuwa a farashi mai sauƙi a jihar Kano. Yau talaka ana duba shi kyauta a asibiti, ba a karɓa kuɗi a hannunsa. Yau talaka an rage masa kuɗin makaranta da kaso 50 cikin 100 a jihar Kano. Insha Allahu 'yan Kwankwasiya ku kwantar da hankalinku. Matukar aka ce za a fito a sauke mai girma gwamna, ba mai girma gwamna ne yayi asara ba, ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne yayi asara ba, al'ummar jihar Kano su ne suka yi asara. A fito a duba haƙƙin jama'ar jihar Kano da suka fito suka zaɓa abin da suke so, a barwa Kano abin da suka fito suka zaɓa, shine dimokuraɗiyya. Mai girma Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawuna, ina so na faɗa maka kai koyi da Malam Ibrahim Shekarau, kai koyi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma Kwankwaso ya faɗi zaɓe a 23, ya fito aka ce masa a zo a murɗe a ƙwace, ya ce baya so. A ƙyale al'ummar jihar Kano, idan su yayi musu abin alkhairi za su gani, idan ma bai musu ba za a gani. Shekarau INEC ta ce bata san kowa ba akan takardar takararta illa mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau, shi ta sani a matsayin sanata. Amma da ike Shekarau waliyi ne a siyasa, bawan Allah nan ya fito ya ce ni ba ni al'ummar Kano suka zaɓa ba, Rufa'i Hanga suka fito suka zaɓa a sanata. Mai girma Shekarau ya ce ni ba zan zauna kujerar haramun ba, ni ba zan je ne mulkin da al'umma ba zaɓa ta suka yi a kansa ba. Saboda haka kada ka zo ka biye wa ta su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a ƙyale wa mutanen jihar Kano kujerarsu. Al'ummar jihar Kano mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shi suka zaɓa a matsayin gwamnan da zai taimake su. Mai girma gwamna babu abin da yake idan ba sai ta jihar Kano ba.
Sai da kuma Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga na bayyana hakan ne a gabar da muka ji wani tashi Amsala Karwai na ci gaba da taya murna a madadin tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wato Dakta Aliyu Musa Aliyu Kibiya.
A matsayina na ɗan gwagwarmaya na gidan Zanna da mai girma Abdurra'u da Alhaji Ubashi, ni na jashi a madadin mai girma Zanna, muna taya Dr. Abdullahi Umar Ganduje munna samun wannan nasara ta Gawuna, domin nasarar Gawuna nasarar shugaban jam'iyya na ƙasa ne, nasarar Gawuna nasarar ɗan sarki jikan sarki ne, shugaban jam'iyya na jihar Kano, nasarar Gawuna nasara ce ta babban PRO na jihar Kano wanda aka tsaya ba dare ba rana a ruwa da shi da mai girma Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a bisa gwagwarmaya. Duk abin da kuke mutane suna gani ana ce muku ba ku da hankali, yau ga abin da ya tabbata, kotu ta tabbata mana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A wannan madadi zan na ice a gaida mutane, a yi godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya taya riko, Allah ya taya riko mai girma gwamna. Kai kuma Sani Yalo da kake cewa Zanna kula da yan APC yan kasuwar tsaye ne, Zanna ai dan APC ne, kuma da shi aka kafa APC, kuma da shi ake yi, kuma har yau har gobe muna sa rai bi iznillahi ta'ala Zanna sai ya zama wakilin Rano Bunkure Kibiya da yardar Allah. Ubashi da yardar Allah sai ya karɓi karamar hukumar Bunkure in Allah ya yarda. Kuma ciyaman da kuke wa habaici, kuke gaya masa maganganu ba dare ba rana, yau gashi ciyaman ya samu gwamna, Gawuna ya zo da yardar Allah. Allah i riko da hannayen Gawuna. Masu yi mana dariya yau ƙarya ta ƙare. Ko ni da nake dan autan nan a media, yan Kwankwasiya sa suke cewa na ce in aka garo kwandala daga Bunkure sai ta je Gwamma. Allah ya sani ban taɓa faɗar haka ba, shari suka yi mun, kuma Allah ya mai musu da sharrin su. Kuma wannan hanyar bi iznillahi ta'ala mai girma Gawuna sai ya gina wannan hanyar da yardar Allah, domin mun tabbata Abba daman babu abin da iya tsawon kwana ɗarin sa. Na tabbata kuma duk wannan aka zalunta sai Allah ya saka masa. A ƙarshe ina mika godiya ta ƙwarai da gaske ga mai girma minista, dukkan a madadin shugaban karamar hukumar Bunkure da dukkanin shugabanni muna taya mai girma Gawuna Garo mun na samun wannan nasara. Allah kai riko da hannaye.
Najashi M Sala Karwai kenan daga yankin karamar hukumar Bunkure. Daga karamar hukumar Kumbotso ma dai mun jiyo Abdullahi dan Dafan Shekara na cewa sun shigo ne domin dai taya murna a madadin jagorancin APC wannan karamar hukuma.
A madadin tsohon ɗan takarar majalisar jiha na karamar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC, Honorable Masaudu Jafar da Dan Maliki, kuma tsohon babban mataimaki na musamman akan hana matasa shan miyagun ƙwayoyi, Honorable Masaudu Jafar Dan Maliki, muka zo mu taya mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɗan takarar gwamnan mu kuma zaɓaɓɓen gwamnan mu wanda aka tabbatar mana Dr. Nasir Yusuf Gawuna da mataimakinsa ɗan amana Honorable Murtala Sule Galadima Garo da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas Sunusi ɗan sarki jikan sarki da uwata maganin kukata Hajiya Zainab Abdullahi Abbas maman alkhairi, muna taya su farin ciki bisa wannan al'amari da aka tabbatar wa da al'ummar jihar Kano na tabbatar musu da abin da suka zaɓa, ma'ana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Galadima Garo. Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar karamar hukumar Kumbotso da suka fito suka zaɓi wannan bawan Allah aka tabbatar musu.
Amma batu ake na cewa sun gama shiryawa tsab domin dai ɗaukaka ƙara fa. Anya ba a ce ita ma waccan shari'ar mace ce da ciki ba, a jira a ga abin
Ja'yan ƙaran nan fa sun kai Harbau, Harbau ya harbar da su a kotu, kuma ina tabbatar maka za a sake harbar da su.
Amma misali ai kotu mace ce da ciki. Wala Allah abin da kotun ɗaukaka ƙara za ta yi ya saba da na watakila abin da kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta.
Ja'yan ina tabbatar maka al'ummar jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suka zaɓa, Dr. Murtala Sule Galadima Garo suka zaɓa, kuma ina so in gaya muku musamman matasan nan da suka taimake mu, mutanen Dogo na bakin diga da kuka zo kuka ciyar da mutane aka yi wasa aka yi farin ciki jiya, muna yaba muku. Alhaji Masa'udu Jafar Dan Maliki yana tabbatar muku cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana sane da duk gudunmawar da kuke bayarwa, kuma insha Allahu za ku girba abin da kuka girba na alkhairi.
Abdullahi dan Dafan Shekara kenan daga APC karamar hukumar Kumbotso. To amma dukkanin waɗannan abubuwa na zuwa ne daidai gabar da muka je Honorable babban Alhaji Sagagi da ke zaman babban hadimi ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na godiya ga al'ummar Kano bisa yadda suke ci gaba da baiwa gwamnatin jam'iyyar NNPP haɗin kai.
Ina godewa al'ummar jihar Kano irin haɗin kai da goyon baya da suka nuna da alhini na wannan abu da kotu ta yi a wannan jiha tamu. Ba ma jama'ar jihar Kano ba, arewacin Najeriya gaba ɗaya da Najeriya ta tsaya cak tana alhini. An bugo min daga Katsina, Kaduna, Jos, Ibadan,
Jihohin Najeriya har Maiduguri, wanda suna ta alhini, wanda kamar an musu rasuwa, suna Allah wadai da wannan abu. Muna so mu tabbatar muku da cewa al'ummar jihar Kano, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, lauyoyinsa tuni sun yi appeal kuma za su tura, za a tafi kotu ta gaba da yadda Allah. Kuma jama'ar jihar Kano, abin da kuka zaɓa da yardar Ubangiji shi za a sake tabbatarwa. Mai girma gwamna ya ce a sanarwa da al'ummar jihar Kano waɗanda suka rasu akan wannan abu da ya faru, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke asibiti ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma yana haƙuƙurtar da mutane da al'ummar jihar Kano, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Allah baya sabon aiki. Allah shi ya bawa Abba Kabir Yusuf, Allah shi zai riƙa masa, Allah shi zai masa jan gora. Ba mu da Abuja sai Allah. Da mu da su za mu ga waye mai gaskiya da yardar Ubangiji. Mun riƙe Allah. Allah ka shiga al'amuran nan, ka shiga lamarin mutanen jihar Kano. Wahalan nan da ake sha, Allah ya zo ya bawa Abba Kabir Yusuf, ya ɗauko aikin alheri a wannan jiha tamu. Allah Ubangiji subhanahu wataala ka tabbatar masa yayi shekara 4 a wannan jiha tamu, ya ƙara shekara 4, ya shekara 8 yana taimakawa talakan jihar Kano da yadda Allah.
Honorable babban Alhaji Sagagi kenan, babban hadimi ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma gabanin mu sake kome kan wannan batu, bari mu leƙa batun shari'un da aka gudanar na batun majalisar tarayya, wanda a wannan rana muka jiwo Uzair Akarami bin nasu ƙarfi ya shigo da nuna jin daɗin sa bisa samun nasarar da Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi a kotun karɓar ƙorafe-ƙorafe.
Muna subhanahu wata'ala godiya da Allah ya bamu wannan nasara. Muna yawa Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma ina yawa 'yan karamar hukumar Kura da Garin Malam Madobi murnar samun wannan zababban dan majalisa namu da muka samu, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi. 'Yan karamar hukumar Kura da Garin Malam Madobi, dama wannan kujera ta mu ce, wani dalili ya zo ya gifta, yanzu Allah ya dawo da nasarar mu. Da haka muna yawa kowa da kowa godiya, da 'yan jam'iyyar APC wanda suke ta yi mana addu'o'i, da malamanmu na karamar hukumar Kura da Garin Malam Madobi da suke wannan bawan Allah addu'a na samun nasara. Muna yawa kowa godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Godiya ta musamman da babban hadimi mai gidanmu dan Zaria, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi da wannan tiritiri da yake yi ya kai ya kawo akan ya ga Musa Ilyasu Kwankwaso ya samu nasara. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Godiya ta musamman ga kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ahmad S Aruwa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da wannan tashi da kake yi na tabbato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To baka ganin Uzairu, wala Allah can ɓangaren sun ɗauka ƙara na ganin cewar kamar suna da hujjojin da za su iya kare kansu?
Tunda a wata uku ba kare kanka ba sai yanzu. Dan haka ku fito ku ga magoyan bayan gaskiya, duk inda zai je ya je, kuma muna da hujjojin za mu kare kanmu. Dan haka duk mai da zai je ya je, kamata ima a ce an ci taransa, saboda ya bata mana lokaci, ya karɓa albashi bai ajiye aiki ba.
Takardun da ya fito da su ba su tsorata ku?
A wani tsorata ba za su yi mala abba, takardu ne ya kawo su na bogi. Tun da ya kawo takardun mana sai yanzu. Mu a koda yaushe muna gaya masa i fito ya gaya mutanen su gaskiya, saboda ina daure su ne da igiyar zato. Dan haka zababban dan majalisar Kura da Garin Malam da Madobi, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, ka zo ƙananan hukumomin nan guda uku, Kura, Madobi, Garin Malam, akwai ayyuka burjik wanda ya kamata a yi mana, wanda dama kuma kai muke fatan zaka mana wannan ayyuka.
Uzairu Akarami bin nasu ƙarfi kenan daga APC karamar hukumar Kura. Sai dai kuma a wurin mabiya jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Kulu na cewa tun a karan farko gwamnatin jam'iyyar NNPP ta barkari tun ran tubani, wato dai a salon kamun lodayin da gwamnatin ta zo da shi.
Yau ga halin da gwamnatin makafi suka shiga cikin halin takuruwa da rashin kwanciyar hankali, wanda a baya da sun yi amfani da ayan nan cewar wa'amma bi ni'imati rabbika fa hadis. Allah ya ba ku ni'ima ta gwamnati, ku tsaya ku ja layi ku yi mutane abubuwa na alkhairi, amma suka zo cewar dogo su rage masa tsayi, gajere su don kufar da shi. Alhaji, ko wuta ta zo dukiyar al'ummar jihar Kano ba ta ci, saboda dalili guda biyu: na farko zakka, na biyu kyautata al'umma. Yau ga halin da suka yi ga ciki, kuma na yi imani wallahi wallahi ba na rantsuwa da yadda shugaban makafi ya taimakawa a takarar 2023 haka ya mana aiki a jam'iyyar PDP. Na tabbatar ma PDP Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban kasa, jihar Kano sun karɓa cewar sun zama gwamnati, da ba za a yi musu wannan kaidin ba. Tunda bala in baka misali, Malam Ibrahim Shekarau shi zai zama da ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP a jihar Kano, kuma shi za su yi magana da Atiku. Ina tabbatar ma malam bai kwaci kujera ya biyo kansa, balle ya ƙwace kujerar wani wanda yake zababbe. Wallahi labarin mu da su ce gwamnatin su mai gwamnatin mu, amma suka zo da kaidi na cutar da Atiku, na cewa mun makara.
Na tozarta jagoran mu Malam Ibrahim Shekarau. Yau ga halin da suka yi ga dole ka tausaya musu, dole ka zai musu jaji bisa halin da wa'annan makafin suka shiga, kuma cewar lalata dukiyar mutane suka ce ku je za ku gani halin kenan da suka yi ga na cikin wannan bala'i da tashin hankali. Saboda haka daman mutane suna cewa idan za ka gina ramin mugunta, ka gina yi gajere. Allah ya daɗe yana biya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko ku jagoran makafi bukatunsu, domin ni duk mutumin da ba zai aiki na cewar irin na Malam Ibrahim Shekarau ba, wallahi ba na tare da shi. Domin a baya kar ka manta, kar su manta, shi wannan wakilin makafin ya ce zai ɗora gwamnati irin ta Malam Ibrahim Shekarau, bai biya kuɗin gero ba, bai biya kuɗin rago ba, bai biya garatuti ba, bai biya lokal gamman kuɗaɗen su ba. Haka shi kansa wannan Allah ya tabbatar da shi, za mu zare idanu maga cewar me alƙawarinsa na dangane da Malam
Aminu Gurgu mai fulo kenan guda cikin zuwa dawo a tsarin tafiyar siyasar Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da aka kiran hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.